Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 39. Jin ya dakata daga abin da yake yana saki wani irin wahalallen numfashi, ya sa ta yi saurin sakinsa tare da ƙoƙarin miƙewa, jikinta na rawa kamar mazari. Da wani irin speed Alamin da ya fara ficewa a hayyacinsa, ya fisgo ta ta faɗo kansa a zafafe, ya mata wani irin damƙa mai ƙarfi, wanda ya tilasta mata sakin siririyar ƙara mai ɗauke da aman azaba. Kamar mayunwacin zakin da ya samu abinci, haka shi kawai sama zuciya, ruhi da gangar jikinsa abin da take muradi, cikin rufewar idanuwa da gushewar hankali. Burinsa kawai ya isa inda yake muradin kaiwa. Tashin hankali, tsoro da firgici, haɗi da matsanancin azaba irin damƙar da ya yi mata, su ne suka saka ta kasa yin ko da ƙwaƙƙwaran motsi. Numfashi ma da ƙyar yake fita daga cikin huhunta. Rarraba idanuwa kawai take yayin da zuciyarta ke wani irin bugawa, wanda ya wuce misali, ƙwaƙwalwarta kuwa ɗif ta ɗauke wuta. Kwata-kwata ta kasa yadda da abin da zuciyarta ke raya mata cewa Alamin raping ɗinta yake ƙoƙarin yi, duk da kuwa ji da ta yi, yana ƙoƙarin raba ta da kayan da suka suturta tsiraicin jikinta, amma ta gaza kowane irin yunƙuri domin ƙwatar kanta. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Stop, Amin, don't dare try this nonsense. Kada ka kuskura ka aikata wannan zunubin, ka bari, kada ka fara, ka dakata, kada ka cutar da ita. Joy ce fa, your love, the girl da ta sadaukar da dukkan farin cikinta domin ta rayu da kai, yarinyar da ta ɗauki amana da dukkan yadda, haɗi da duk wani ragama na rayuwarta ta damƙa a hannunka. Wannan cin amana ne babba, wani ɓata sunan musulunci ne da musulmai a idanun waɗanda ba ma'abota addini ba. Kada ka karya mata zuciya, ka tausaya mata. Tamkar saukar wahayi, haka yake jin waɗannan kalamai suna tasowa daga can ƙasan zuciyarsa. Yayin da wani ɓangare ke sake nusar da shi, tare da kuɗaitar da shi romo da madan abin da kuma tsoratar da shi, haɗi da tunasar masa irin ƙubar da zai fuskanta idan har ya kuskuren da wannan damar ta suɓuce masa. Wataƙila hakan ta zama ajalinsa a wannan karan. Rintse idanuwa ya da mugun ƙarfi yana kokawa da zuciyarsa tsakanin ƙarya da gaskiya. Duk da kasancewarsa namijin mazaje, a wannan karan ya gaza, rauninsa ya bayyana ƙarara ta yadda har ya gaza wajen zaɓen gaskiya bisa ƙarya. Bata tsinke da lamarin ba, kuma bata gaskata ba. Nan take wani marayan kuka ya ƙwace mata from nowhere. Wannan sautin ne da ke tsakiyar ƙwaƙwalwar kansa. Cak ya dakata kamar robot ɗin da aka zarewa batir yana tsaka da aiki. A hankali ya murgina ya sauka a kanta, ya rubda ciki a gefenta yana sauke wahalallen numfashi. Da azama ta dunƙule waje ɗaya, tana ci gaba da sakin kuka mai tsuma zuciya. Wai yaya Amin, me yasa zaka min haka? Me yasa kake so ka karya min zuciya? Me yasa kake ƙoƙarin ka rusa dukkanin yadda da na yi maka? Ka bani mamaki, ban zaci haka daga gare ka ba. Duk da cewa a hankali ta yi magana ya ji ta, ji yake da zai iya da ya durƙusa a gabanta, ya nemi afuwarta, ya kuma fayyace mata komai game da larurarsa, ya san za ta karɓi uzurinsa. Sai da abin da yake ji ba zai bashi wannan dama a wannan lokaci ba. Sai kawai ya shiga ambaton Allah akan ya kawo masa ɗauki. Ta rasa wani irin yanayi take ciki, ta rasa ma'aunin da za ta ɗora wannan al'amari domin girmansa ya shallake tunaninta. So take ta zarge shi, ta ji haushinsa kuma ta tsane shi. Amma ina, zuciyarta ta ƙi bata wannan dama. Sai dai kuma ta ƙi bata ƙwaƙƙwaran dalilin da zai sa ta yi masa uzuri ta wanke su akan wannan al'amari. Razananniyar ƙara da Alamin ya saki shine ya katse mata tunani. Ta ɗago jajayen idanuwanta a razane ta watsa masa. Zuwa lokacin hasken safiya ya cika ɗakin. Wani irin zabura ta yi, ta yi baya ta zauna da bas. Sai kuma ta ƙarasa wajensa da rarrafe. Tana mai girgiza shi tare da kiran sunansa a matuƙar razane. "Leave," ta ce ya faɗa a kaurare, tare da hankaɗe hannayenta baya da ƙarfi. Sai kuma ta ga ya ci gaba da yin wani irin mimmiƙewa kamar wanda ake zarewa rai, yana damƙe ƙasan cikinsa da dukkan hannuwansa biyu. Take ta manta da duk wani abin da ya gifta ɗazu, ta mance a yanayin da take ciki, ta manta kanta ma baki ɗaya. Ta zabura ta kuma rirriƙe sa tana kuka tare da kiran sunansa. I said you should leave me. Stay away from me. Stop touching me. Ki rabu da ni na ce, Farhat. Wannan karan a lokaci ɗaya ya mata wani irin bahagon hankaɗa tare da buga mata wani irin gigitaccen tsawon da za ta iya rantsuwa ba taɓa yi mata irinsa ba tsayin rayuwarta. Maimakon ta yi baya ta fice kamar yadda ya umarce ta, sai kawai ta kuma faɗawa kansa ta kankame sa cikin kuka da garaji take cewa, "I cannot leave you, Amin. Ta yaya kake tunanin zan iya barinka a cikin wannan halin? Ba zan iya ba, ka sani. Idan mutuwa ce ta ɗauke mu a tare kawai, domin rayuwa ta babu rai ba ta da wani amfani a duniya." Wannan karan bai sarara mata ba, bai raga mata ba, bai iya kwantarolin ɗin kansa ba, bai iya dakatarwa ba, bai iya hanawa ba. Kuka kawai yake idanuwansa a rintse. Wuta ta yi wuta, lamarin ya yi lamari. Tun yana yi da ƙarfi da karsashi, har ƙafafuwansa Gwiwoyinsa, kafaɗu da kwankwasonsa suka sake, amma ya gaza dakatar da kansa har zuwa lokacin da samuwar nutsuwa ta riske shi. Tamkar mai shirin hawa iskokai, haka jikinsa ya dinga wani irin rawa da jijjiga. Datse lips ɗinsa ya yi da bala'in ƙarfi, har bai san cewa jini na ɗiga ba, shi ne yana son ihun da yake cinsa a zuciya. A hankali komai fara lafawa, kafin jikinsa ya saki gaba ɗaya, ya faɗa kanta ya kwanta yana mayar da numfashin azaba. A yayin da baƙar ƙaddara ta gifta tsakanin masoyan nan a dokar dajin da babu gida gaba babu baya, a can cikin gari kuwa neman su ake ruwa jallo ta kowace anga a cikin ƙasar nan. Birane da ƙauyuka, lunguna da saƙuna, jami'ai sun bazana a motoci da ƙananan jiragen sama. Gari gaba ɗaya ya hautsi ne, babu wani zance da ake sai wannan. Hotunan Alamin tuni ya gama zagaye ko ina. Tamfatsetsen zanen hotonsa ya zanu sosai, kamar ka kira sa ya amsa, ɗauke da tambarin kansil a rubuta "Wanted" da manyan baki a jiki, tare da cikakken bayanin mahaukatan kuɗaɗe irin wanda ake wa lakabi da yanke talauci da za a bayar ga duk mutumin da ya nasarar damƙa shi a hannun hukuma a mace ko a raye. Ba kuma iya jami'ai ba, hatta al'ummar gari ba a bar su a baya ba. Haka samari matasa suka dinga yin ƙungiya-ƙungiya suna bazama cikin dajiga da ƙauyuka neman su. Lamarin sai ka ce a fili ko a cikin ƙagaggun labarai. Duk yadda Dr. Abdul, Aliyu da duk wasu magoya bayan Ummi ke tunanin sauƙin abin, abin ya zarce tsammani. Cikin kwanaki 4 da suka biyo bayan kulle su Ummi, babu irin faɗi tashi da Dr. Abdul bai yi ba, amma ko arzikin a saurare sa bai samu ba. Duk wata ƙofa da yake tunanin yana da shi, ko wani tsani da zai bi domin ya kuɓutar da su, ya bi, amma a biya shi tara. Idan ka gan shi a cikin wannan kwanaki, kallo ɗaya zaka san yana cikin matsanancin tashin hankali. Gefe ɗaya kuma yadda magana ke ƙara ƙarfi da irin neman da ake yi wa Lami ke ƙara dagula masa lissafi. Tsoro yake kada lamarin ya kai ga wanda yake ta ƙoƙarin ɓoyewa. Shi ko Aliyu har wani ramaye, idanuwa suka yi zuru-zuru kamar wanda ya tashi daga doguwar jinya. Roƙo, magiya, kuka. Kadiyar ƙaramar hauka ya yi a gaban shugaban 'yan sanda da ke riƙe da kes ɗin. Akan a saki su Ummi, shi zai fanshe su, a kulle su a madadin Al'amin ɗin, amma a banza. Amma hakan bai sa sun sadu da ba ko su sare. Kullum cikin zarya suke kamar hannun agogo. Kuɗi kawai Dr. Abdul ke zuba kamar bai san ciwon su ba wajen bayar da cin hanci. Tun daga kan ƙananan ma'aikata zuwa manyan su. Amma sai ta mola suke yi da shi suna masa wasa da hankali. A rana ta 5 haƙurinsa ya kai makwarar ƙarewa. Dan ya harzuƙa aka yi ɓatacciya tsakaninsa da wasu manya daga cikin ma'aikatan hukumar. Rayuka sun kai ƙololuwa wajen ɓaci. Ƙarshe suka saka yaran suka kama shi da Aliyu suka watsa a bayan kanta. Wajen awan su 4 kafin suka sake su, bayan sun kora musu kyakkyawan gargaɗi akan kada su kuskura su sake zuwa da wata buƙata makamanciyar wannan. Sanin cewa shi ma Dr. Abdul ba kan wallasa ba ne ba, yana da gata da connection ɗin da idan har ya taso wani daga cikinsu a gaba, to tabbas ba zai sha ba. Ko wannan kes ɗin abin da ya sa bai samu yadda yake so ba, sawun giwa ne taka na raƙumi. Tafiya suke a mota tamkar kurame, banda ajiyar zuciya da Aliyu ke saukewa a jejjere, babu abin da ke tashi. Jefi jefi yakan ɗauke hawayen da zubarsa a cikin kwanakin nan suka zame masa tamkar ibada. Ka yi haƙuri ka daina kukan naka Aliyu. Duk da na san wannan kes ɗin ba ƙaramin kes ba ne, amma ban zaci haka ba. Duk yadda nake tunanin sauƙin hanya da duk wani connection da nake da shi, lamarin ya wuce haka Aliyu. Na yi iyakar iyawata da ƙarfina da kuɗina da muryata, kai shaida ne. A yanzu ba mu da ƙarfi, ba mu da tsimi, ba mu da dabara, uwa uba ba mu da hujja. Mr. James ya narka mahaukatan kuɗi na tashin hankali a cikin lamarin nan, kuma ka san yadda ƙasarmu take a yanzu. Mai kuɗi shine mai iya juya madafan iko, ko da ko ba shi da gaskiya, balle kuma irin wannan lamari da kowa ke a bayansu. Ba ga masu arziki ba, har da talakawan baki ɗaya. Ba mu da wata hujja da za mu iya kare Al'amin da shi. Gaskiya wannan lamari tana ga Allah, addu'a shine kawai mafita. Yanzu shi kenan haka za mu zuba ido muna kallo bayan ba su da laifin komai? Akwai Allah, Allah baya bacci Aliyu. Idan ma muka ce za mu shigar da ƙara, ba mu da hujja. Aliyu ya limshe idanuwa tare da kwantar da kansa a cikin kujera. Ya sha kwararo addu'o'i yana mai miƙa dukkanin ragamar komai ga Allah Subhanahu wata'ala. Sau ɗaya dakta ya juya ya kalle shi, da sauri ya ɗauke kansa domin jiya shi ma hawayen na shirin ƙwace masa. Babu wanda ya sake cewa komai a cikinsu har suka iso unguwar Aliyu. A ƙofar gidansu ya yi fakin. Jin motar ta tsaya ya sa Aliyu buɗe idanuwa. Na gode dakta. Ya furta muryarsa sanyi ƙalau. Gyaɗa masa kai dakta ya kawai ya buɗe motar zai fice. Dakta ya ce, baka ji ba Aliyu. Sai ya koma ya zauna. Aliyu. Dakta ya sake kiran sunansa da wani irin sauti wanda ya haifar masa da ya faɗuwar gaba.
Ya zuba fuskarsa idanuwa ba tare da iya amsawa ba. Shiru ya ratsa na kusan mintuna 2 kafin dakta ya sauke wani irin ƙaƙƙarfa ajiyar zuciya. A zuciyarsa kuwa kokawa yake akan ya sanarwa Aliyu ko kuwa ya bar shi a matsayin sirri kamar yadda ya so tun farko. Ka sanar masa Abdul, domin Aliyu abokin kuka ne wanda ba ya ɓoye masa mutuwa. Cewa wani sashi na zuciyarsa. Sai da ya sauke dogon numfashi kafin ya ce, Aliyu, na ɗaura Al'amin da Joy aure. Wani irin zabara Aliyu ya kamar wanda aka jona lantarki. Sai kuma ya koma ya zauna da tunanin ko kunnensa ke yi masa gizo bai ji abin da dakta ya faɗa da kyau ba ne. Don haka ya ce, Na'am dakta, me ka ce? Ban ji ka da kyau ba. Babu wasa a tattare da shi ya ce, abin da ka ji na faɗa da farko shi na faɗa Aliyu. Girgiza kai Aliyu ya sai kuma ya murmushi, kamar wani taɓaɓɓe ya sake girgiza kai ya ce, Ina, ban yadda ba, na san ba za ka aikata wannan kuskuren ba, wasa kake so ka yi da hankali kawai dakta. Kafin da sai dafa ya ce, Aliyu, ina so ka bani aron nutsuwa ka nemi maka bayani, da gaske nake yi. A daren ranar da aka kama su Umi bayan na kai ka asibiti, na kwantar da kai, na je na samu liman da wasu abokanai na na amana. Mun ɗaura Alamin da Joy aure bisa tsarin musulunci akan sadaki ₦100,000 wanda ni ne nan na biya. Yanayin muryarsa kaɗai ya ƙara shaida Aliyu gaskiyar samarara. Kafin ya kai ga cewa wani abu, dakta ya miƙa masa wayarsa, inda yake kallon komai tarwai tamkar yana tsaye a wajen ake gudanar da abin. Cikin wani sabon tashin hankali ya ce, murya na rawa, me yasa ka aikata wannan kuskuren? Wannan kasada ne, wasa da rayuwa ne, domin zai iya jefa ka a cikin mummunan hatsari. Hakan shine kaɗai mafita kuma kwanciyar hankalin kowa. Aliyu, ni ne likitan da nake kula da lalurar Al'amin. Ya gudu tare da mace wacce ba muharramarsa ba, budurwarsa wacce yake tsananin so da shauƙi. Bai gudu tare da maganinsa ba. Ina jin tsoro Aliyu. Na tabbata duk inda suke rayuwa tana cikin hatsari. Kuma wallahi tallahi idan har za su zauna inuwa ɗaya yana tare da wannan larura, tabbas sai an yi ɓatacciya, lamarin da ba zai yi wa kowa daɗi ba daga baya. Na yi wannan jihadi ne saboda Allah, kuma ina da yaƙinin zai dubi niyyata ya wanke ni daga dukkan wani tarzoma ko tashin hankalin da zai taso nan gaba. Na so ƙwarai ka kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan aure. Allah bai nufa ba, amma duk da haka ina so ka zama shaida. Zan tura maka kwafin wannan bidiyon, sannan zan baka sadakin Joy. Kai ne wanda zaka ajiye mata su a hannunka. Ka amsa kuɗin da yake miƙa masa Aliyu yayi saboda kaɗuwa. Wani irin kallo kawai yake bin dakta da shi kamar baya fahimtar me yake faɗa. Yau kimanin kwanaki 3 da faruwa abin da ya faru a tsakaninsu. Idan ka ga Alamin za ka ɗauka cutar amai da gudawa yake yi, saboda yadda ya wani irin mugun zabgewa ya fige fara ɗaya. Baya iya saka idanuwansa cikin nata saboda wani irin kallo da ya ga tana jefansa da shi mai matuƙar muni, wanda kai tsaye wa laƙabi da kallon tsana. Hankalinsa a matuƙar tashi yake, zuciyarsa a matuƙar tsorace take, banda raɗaɗin zafi da ƙuna babu abin da take yi masa. Ji yake yi ya tsani kansa da rayuwarsa baki ɗaya. Da na sani kuwa ya yi shi ya fi cikin carbi, ba shi da kalmar furta mata, ki yi haƙuri ki yafe min. Ba ku labarin irin baƙar azaba da ta sha a wajen Alamin ɓata baki ne. Ba ta taɓa zaton cewa ba mutuwa za ta yi ba. Ba ta taɓa zaton cewa tana da saurin shan ruwa a gaba ba. Hakika ta azabto irin azabtuwar da ba ta taɓa tunanin ana jin sa ta wannan hanyar a duniya ba. Tunda ta samu kanta daga doguwar suman wuni guda cir da ya jefa ta har zuwa yau kalmar "ah" bai kuma fita daga cikin bakinta ba. Kwanakin nan 3 da suka gabata sun kasance masu matsanancin tsauri a gare ta. Wani irin zazzafan zazzaɓi ne ya mata rigijib. Jikinta wani irin tararin zafi yake fitarwa. Motsin kirki kuwa ba ta iya yin shi, domin duk idan ta motsa, ƙasanta wani bala'in zafi yake mata. Sai ta ji tamkar a lokacin komai ke faruwa. Ba ta iya cin komai sai ruwa. Haka bacci ya ƙaurace wa idanuwanta. Domin da zarar ta yi bacci, mafarkin abin take yi, sai ta farka a gigice cikin matsanancin yanayi. Ta yara ido biyu gizo yake yi mata. Duk wani kula, tattali, tarairaya, haɗi da tsantsar soyayya da kuka sani, Alamin ya gwada mata su a wannan yanayi. Sai dai komai yake idanuwansa na ƙasa, bakinsa kuwa baya gajiya da faɗin, ki yi haƙuri ki yafe min. A duk lokacin da ya faɗa mata hakan, sai ga ta kawar da kai gefe. Nan take sai ga hankalinta ya tashi. Ta ƙara haɗe fuska kamar bata taɓa dariya ba. Ko da kuka take yi, zai ga ta dakata a take, tana sakin wani irin numfashi mai zafi, wanda babu tantama yana da tabbacin daga zuciyarta yake tasowa. Abin da yake gani na riƙe a ƙwayar idanuwanta yana kiɗa masa. Tsawonsa ɗaya kada ta guje sa, kada ta daina son shi, kada ta ce ta fasa rayuwa tare da shi, don ba zai iya jura ba, lalacewa zai. Bai san cewa son ta yake yi ba sai bayan faruwar wannan lamari. Bai san cewa ba zai iya rayuwa babu ita ba sai bayan faruwar wannan lamari.
Wani irin santa ne ke nukurkusarsa a cikin kowane irin daƙiƙa na rayuwarsa. Ji yake yi kamar ya haɗe ta da jikinsa, su cure su zama abu guda. Kamar yadda raya dare ya zame masa jiki a cikin kwanaki ukun da suka gabata, kuma mawarinsa idanuwa baya yi da niyyar yin bacci. To haka ma a daren yau da ya ta kasance kwana na huɗu, tun bayan da ya samu ta ɗan ci ayaban da ya tsinko mata da ƙyar da su ɗin goshi. A karo na farko da ta fara saka wa cikinta wani abu bayan ruwa. Saboda yunwa da ta ji tana shirin yi mata illa. Sai ta juya masa baya ta yi kwanciyarta. Ba dan ta yi bacci ba, sai dan ba ta buƙatar saka shi a cikin idanuwanta. Shi kuwa kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha, don murna yau ta karɓi wani abu daga hannunsa ta ci. Hakan na nufin ta fara saukowa kenan? To amma ban ga hakan a fuskarta ba. Ya raya a zuciyarsa, yana mai ƙara gyara zama da kyau. Ya miƙa hannu ya sake gyara mata rufar da ta yi da rigarsa, wanda har lokacin da shi take rufa saboda sanyi. Daga haka shiru ya ratsa a ɗakin kamar mutuwa ta gifta, banda ƙara kukan kwaɗi da ƙwaruka kala-kala, babu abin da ke tashi, sai iska da ke kaɗawa daga wajen bukka alamun hadari. Ina son ki Farhat, so mai tsananin tsanani, ki haƙuri ki yafe min. Ya furta ƙasa-ƙasa da wani irin murya mai matuƙar sanyi. Da sauri ta rintse ido saboda wani irin motsawa da zuciyarta ta yi. Take kuma ta shiga buga da ƙarfin gaske. Matsanancin fushi take yi da shi. Haushinsa take ji, baƙinsa take gani, zafinsa take ji, yayin da so da ƙaunarsa ke nukurkusar zuciyarta. Na tuba, na bi Allah, na bi ki. Na roƙe ki, ko zage na ne ki. Ki buɗe bakin ki min magana. Ki amayar da ƙuncin da ke zuciyarki. Ki min duk hukuncin da ke ganin girman laifi na ya cancanta da shi. Amma kar ki ce za ki bar ni. Ba zan jure hakan ba. Shirinki tamkar dafi ne a zuciyata. Yana azabtar da ni fiye da harshenki, ki tausaya min. Cikin raunin muryar da ke tabbatar da nadamarsa ƙarara, yake mata magiya da kalaman da suka ƙara kassara zuciyarta. Bai yawo ne ba sai jiyo sheƙar kukan ta yi. Ba shiri ya ƙara matsa kusa da ita ce, "Ki haƙuri ki yafe min." Gani ta saka hannu da sauri ta toshe kunnuwanta, da muryarta da kuka ya ci ƙarfinta ta ce, "Ka ƙyale ni haka Alamin, ka matsa daga kusa da ni, ba na son ganin ka, ba na son jin muryarka, ka fita daga cikin sabgata. Na tsane ka, na yi nadamar saninka a rayuwata, ka rasa duk wani aminta, yadda da amana a duniyata. Ka je kawai, na yafe maka, amma ka rabu da ni, na roƙe ka." Tsananin kuka yana ta ƙarasa magana. Sai ta murgina ta rubda ciki, ta kifa kanta akan tafukan hannayenta. Tana ci gaba da sakin kuka mai ciwo. A'a, a'a, kar mu yi haka da ke Farhat. Ki saurare ni. Wallahi tallahi ban aikata miki hakan da ganganci ba. Larura ne. Ka min shiru na ce maka, ba na son jin komai daga gare ka. Ta daka masa tsawa tana miƙewa zaune, tare da watsa masa ganannun idanuwanta tana jefansa da kallon da baya so. Tana sakin wani irin tafasasshen numfashi. Da sauri ya ɗauke idanuwansa daga cikin nata, tare da sanya gwiwoyinsa a ƙasa a gabanta, ya haɗe hannayensa ya ce, "Don Allah. Na rantse kana sake faɗin wata kalma zan bar maka bukka na nausa daji, ni daga har duniya ta naɗe." Kaushin murya da ta yi amfani da shi ya tilasta masa kallon fuskarta. Sam bai ga alamun wasa ko rangwame akan kyakkyawan fuskanta ba, da ta juya masa lokaci ɗaya kamar ba ta Joy ɗinsa ba. Tsoro da shakkarta suka daga masa a lokaci guda. Jiki a matuƙar sanye ya miƙe yana kukan zuci, wanda ya fi na fili ƙuna, ya fice daga bukkar. Yana fita ya jingina bayansa daga bakin ƙofa, yana mai jiyo sautin kukan da take sake fashewa da shi. Bai ankara ba ya ji hawaye yana zarowa daga cikin idanuwansa. Nan ya zame ya zauna tare da fashewa da kukan da ya daɗe yana fatan samun damar yinsa. Hasken ranar da ta sauka akan fuskarsa ne ya farkar da shi daga baccin da ko za a yi gunduwa-gunduwa da naman jikinsa, ba zai ce ga lokacin da ya ɗauke sa ba. Abin da kawai ya sani, bayan ya daina jiyo sheƙar kukanta, ya leƙa ya tabbatar bacci ne ya awon gaba da ita. Sai ya miƙe ya ɗaura alwala as usual, ya shiga jero nafilfili, har sai da ji ƙafafuwansa na neman gazawa. Sannan ya haƙura ya dakata, na kuma ya ɗaga hannu sama ya shiga addu'o'i cikin kuka da ƙasƙantar da kai a gaban Ubangiji. Ya fi awa ɗaya yana abu ɗaya kafin ya tashi ya jero istighfari, hailala da salatin Annabi. Daga haka kuma ba zai yi ƙarasa da komai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya furta a ruɗe yana mai miƙewa a zabure, ya nufi cikin bukkarsu tunda bai yi sallah asubahi ba. Taurus ya taka birki ganin wayan babu ita a ɗakin, babu alamunta. Tunanin ko ta kewaya ne ya sa ya ɗauki buta ya ɗebi ruwa ya fito ya ɗaura alwala. Har ya idar bai ji motsinta ba. Tashi ya shiga lalle ɗan wajejen da yake tunanin za ta iya shiga. Amma kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Cikin tsananin faɗuwar gaba da ƙoƙarin kore abin da wani ɓangare na zuciyarsa ke raya masa, ya shiga ƙwala kiran sunanta a gigice. Ta riƙa shi. Ba dai Joy ta gudu ba. Idan ta gudu me zai faru? To masu sauraro, ku tara da ni a zuwan kashi na gaba Domin jin yadda wani al'amari zai ci gaba da kayawa. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu alaikum.